Turanci, because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma zaka dinga Turanci ne ba Hausa ba. Shugaban ƙasa bai da wannan laifin saboda ba ku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country.
To a hirɗinki yanzu wannan so mun taɓa ne, wannan maganar da ne muke ba a fara ba, sharar fage ko sharar fage, wallahi ba mu fara da ke ba. Akwai wata yarinya da ita ma na ga bidiyon ta yana trending, ana ce mata Maryam Labari Na ne ko menene. A farko ke shortly ne zan miki bayani kawai, ba zan tsawaita bayani akan ki ba, domin ke magana da kika faɗa kurin tambayoyi ne zamu miki, kuma sannan in kin ba mu amsa sai a dawo a ci gaba. Kin ce ya kamata mutum a kai shi makaranta a gidansu, an kai shi makaranta dole ya koyi Turanci. In ya koyi Turanci shine, in ya iya Turanci shine iyayensa ya tabbata ba su haifi mutsiyaci ba. Ma'ana rashin iya Turanci kamar mutum mutsiyaci ne a abin da kika faɗa. Good, to yayi daidai, tunda ke na ga ina jin kwakwalwarki akwai motsi a ciki, mu mata mu haka. To abin da ke faruwa, abin da nake so in gaya muki ke da Allah, abin da muke so mu tukunna kafin mu fara game din, mu fara abin nan din da ke, mu fara shiga derby din na musamman, da Allah muna so ki kawo mana certificate na kakakki wacce ta yi babanki. Muna neman certificate ɗinta na primary da secondary da university in ta yi, wacce ta yi babanki kenan farko. Bangaren babanki kuma, wacce ta haife ta, ita ba ma neman certificate, turancinta muke so ki ɗauko mana a waya, gata tana yi, sai mu ji kalar turancinta, sai mu san cewa lissafin kin fara shi daga gida. Idan baki iya kawo waɗannan dalilan ba, baki kawo certificate na firamaren wanda ya haifi babanki ba ko wacce ta haifi babanki ba, na firamare da secondary da jami'a baki kawo ba, to kin ga tun daga nan gurin ashe waɗanda suke za a ɗora musu tsiya, wato daga gidanku suka fara. Domin abin da kika faɗa ne shine ne mayar miki, ni ba zagin ki ne ba. Ke kika ce wanda bai iya Turanci ba matsiyaci ne. Kin kuma manta asali inda Najeriya waye ƙasa ce da ta gane cewa koyan Turancin Ingila tsiya ne, domin dagewa sai an koyi wannan Turancin a Najeriya shi yake nuna cewa har yanzu mulkin mallaka ake yi wa mutane. Ƙasashen da suka ci gaba, ki je in baki da lissafi ko in baki da history, ki je ki duba ki tabbatar da abin da zan gaya miki yanzu. Duk ƙasashen da suka ci gaba da a duniya, yaren ƙasarsu suke, ba sa yaren wata ƙasar. Ki je ki gani, Rasha yaren ƙasarsu suke yi. Ko an gaya muke Rasha Turanci suke yi? China Chinanci ake yi, ba a yin China. Kuma ba ruwan ɗan China da dan bai iya Turanci ba, duk duniya da inda ya zagaya sai ya yi kasuwa. Abin da zan rufe miki da shi, ni mutumin Kano ne. Ki je kasuwar Kantin Kwari, ki je kasuwar Kurmi, ki je Sabon Gari Market, akwai duka waɗannan kasuwannin, akwai hamshaƙen masu kuɗi da na sani, wallahi ko sunansu ba su iya rubutawa ba. Kuma ko gidanku, ko da a ina gidanku yake, ko da a Maitama gidanku yake, ni na san a Kano a Kantin Kwari da Singa da Sabon Gari akwai wanda ko sunansa bai rubuta ba, sai ya siye. In a Maitama kike, wallahi na san zai siye layin ku gaba ɗaya. Kuma duk bai iya waɗannan abubuwan ba, kuma yana yin kasuwa. Akwai ɗan kasuwar da na sani ma, in har da Turanci zaka zo siyan kaya gurinsa ma, baka isa ma yi magana da kai ba, sai ka je ka ɗauko tafintin da ya iya Hausa, saboda ya isa ya kai. Ke in ba da kikiya bace ba, ya kamata ki gane mutum nawa suka iya Turanci a yanzu, ga qualification nasu na Turanci, sun yi English a literature, duka sun riga sun kware. In ana magana Turanci ba sa'ansu, amma aiki ya gagare su, ba su samu aiki ba, ba su da jarin da za su yi kasuwancin. Ke in ba da kikiya dabba ba ce, ke kin yi tsammanin inda ya iya Turanci shikenan magana ta riga ta kare? Ai Larabci ne ma ya kamata ki fito kiwo mutane shela, ya kamata su iya, saboda mu musulmai ne. Kuma ke ma ina tsammanin kamar musulma ce ke, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ku so Larabci, ku iya Larabci saboda abu guda uku. Na farko, Larabci shine yaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, Larabci shine wa yaren wa? Shine yaren yan aljanna, shine yaren da za a yi ranar gobe kiyama. Kuma sannan Larabci da shi aka saukar da Alkur'ani. Annabi ya ce to saboda wannan abun guda uku a so Larabci. Ni na yi tsammanin mara da kina magana yare Larabci zaki yau, duk wani yare in ba Larabci bane, ko da Hausar da muke yi ne, ai sunansa labari, sunansa shirme, ba da wani asalin da ya isa a zo a kururuta shi. Mu za ki wa shirme? To a hirɗinki yanzu wannan so mun taɓa ne, wannan magana da ne muke ba a fara ba, sharar fage ko sharar fage, wallahi ba mu fara da ke ba. Abinda nake so da ke yanzu, ki kawo certificate na babarki wacce ta haifi babanki, kakakki kenan, na firamare da sakandare da jami'a. Na ina so ki riƙe wannan. In kin kawo, sannan ki ɗauko mana voice na wacce ta haifi babarki, turancinta muke so mu ji, sai mu gane cewa lallai tun da gidanku kangaren ne wajen Turanci, lallai ta tabbata ki ce duk wanda bai iya Turanci ba lallai tsiya za ta bi shi. Wassalamu alaikum.